Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da wannan lokaci, barkan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata kun je da ta kaya tsakanin aljani Raugatul Agwano da shi da kyakkyawar yarinyar nan da ya ɓoye. Har ma ta ci gaba da gaya masa cewa ka raba ni da iyayena, dangina da ƙasanmu. Ka baro ni da cikin jinsin mutane 'yan uwana, kaka nan cikin wannan daji inda ko ƙwaro babu, balle wani ɗan tsuntsu wanda zan rinka jin sautin kukansa ina jin daɗin cewar akwai mai rai a kusa da ni. To nan muka dakata a wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Tun ina yarinya ƙarama ka sato ni ka kawo nan, kuma ka tsafance ni ka sa ni a cikin wannan keji, na zama kamar 'yar tsuntsuwa, alhalin na kasance bil adama. Ka cuce ni cutar da ba da halin ɗaukar fansa, face na ga ranar da za ka yi mutuwa wulaƙanci. Tabbas a duniya ba taɓa samun azalimi kamar ka ba. Ina mai roƙonka da ka hanzarta kashe ni domin na huta da wannan baƙin zaluncin naka. Sa'ad da kyakkyawar yarinya ta cikin keji ta zo na zancenta, sai aljani Raugatul Agwano ya ƙara fusata ainihin ya ce, ai ko yanzu nan zan yi da mugun nufi na kanki. Kawai sai kai hannu ya suro kejin da nufin ya buɗe ya ɗauko ta daga ciki, amma sai ji an ce, dakata ya kai shugaban azzalumai na duniya. Cikin hanzari da mamaki Raugatul Agwano ya juyo da baya, take ya arba da Boka Sadusa tare da ɗansa Halil tsaye a bayansa. Raugatul Agwano ya ƙura Boka Sadusa idanu cikin tsananin mamaki har zuwa tsawon 'yan daƙiƙo yana nazarin sa, sannan ya ce, ya kai wannan hatsabibin boka, kai kuwa aka ka shigo cikin wannan daji har ka iso nan cikin makwanci na ba tare da na ji motsin shigowarka ba? Ko ne bil adama na biyu da suka taɓa shigowa cikin wannan daji har suka rayu a tsawon sama da nisan sa'a guda saboda ƙarfin sihiri na gami da azababban ƙarfin dantse na. Wannan daji da kuka shigo shine dajin da ake wa laƙabi da Darul Hushushul Maut, wato gidan da ba a shiga kuma ba a fita. Tunda na zo na tare a wannan daji ya zama na ni kaɗai, sannan na kori dukkan aljanu, dabbobi da tsuntsayen garin da dukkan ƙwarin da ke cikinsa. Fatake da matafiya kuwa, hatta na jinsin aljanu, haka suka haƙura da gifta ta saman wannan daji. Don ko da tsautsaye suka zo wucewa, kama suke da wuta su ƙone, sai dai tokarsu ta zubo ƙasa. Kai kuwa wani irin ƙarfin tsafi ne da kai haka, wanda har ya fi na ka ƙetare duk masifin da na zuba a wannan daji? Lokacin da Boka Sadusa ya ji wannan tambaya, sai ya murmushi cikin izza, sannan ya zurfafo inda wannan tebur yake ya zauna a kai, kuma ya ɗauki tuffa guda ɗaya ya kama ci tamkar a cikin turakar yake. Sannan ya wato aljani Raugatul Agwanu da hannu yana mai kiransa. Ba tare da gardama komai ba, Raugatul Agwanu ya ajiye wannan keji wanda yake hannunsa, sannan ya taho wajen Sadusa ya zauna akan tasa kujerar, suka fuskanci juna. A wannan lokaci zuciyar Sadusa ta kama dakan uku uku, domin a cikin matuƙar tsorace yake. Kawai dai banza ce ta kori wofi. A iya tunanin aljani Raugatul Agawanu, Boka Sadusa ya fi shi ƙarfin sihirin tsafi, tunda har ya iya shigowa wannan daji na Darul Hushushul Maut lafiya. Abin da ya manta shi ne a yau ya sha'afa cewar tunda sassafe cire dukkan tsaron da ya sa dajin, sakamakon wani dogon nazari da ya halawar tsafinsa don bincike akan yanayin da duniya ke ciki. Har ya gama binciken nasa, ya tafi dajin da ke gaban nasa ya yi farauta, bai mai da sihirin tsaron ba a dajin na Darul Hushushul Maut. Tunda Boka Sadusa ya zo duniya, bai taɓa ganin aljani mai girma, ƙira ƙarfi, ƙuruciya, samartaka da tsananin muni ba kamar Raugatul Agwano. Don haka a cikin tsananin firgice yake da shi, saboda ya san cewa ko ya yi wani ɗan kuskure wanda Raugatul Agwano ya gane cewa ya fi shi ƙarfin sihiri, take zai halaka shi shi da Haliyal. Bayan sun fuskanci juna, sai Sadusa ya ce, ya kai wannan sarkin jaruman aljanu na duniya, kai sani cewa musamman na zo wannan daji na Darul Hushushul Maut domin na gana da kai. Tabbas na san wani gagarumin al'amari wanda kai baka sani ba. Ko da jin wannan batu, sai aljani Raugatul Agawa ne ya gyara zama, ya tattara hankalinsa a waje ɗaya, kuma ya nutsu sosai yana mai sauraron Boka Sadusa. Sadusa ya gyara murya sannan ya ce, shin kana da labarin gagarumin yaƙin da ake fafatawa a yanzu haka can bakin kogin Bahar Sufiya? Ko da jin wannan batu, sai aljani Raugatul Agwani ya sake gyara zama ya ce, ƙwarai kuwa na san da batun wannan yaƙi wanda ake tsakanin Sarki Dajjalu da Sarki Maharas.
Banda abinka, wa yake shiga faɗan manya? Ai Dajjal da Maharaz sun fi kowa ƙarfin sihirin tsafi a wannan duniya kaf. Shi yasa ka gani na raɓe a waje ɗaya na da nan cikin daji, na haƙura da rayuwa cikin mutane da 'yan uwana aljanu. Ko da jan haka sai boka Sadusa ya ƙyalƙyale da dariya. Al'amarin da ya matuƙar baiwa aljani Raugatul Agawani mamaki kenan. A wannan lokaci Halyal da kyakkyawar yarinya cikin keji kuwa a cikin matuƙar tsoro suke, domin gani suke cewar idan tusa ta ƙure bodari halaka zai yi. Su kansu sun fahimci cewar Sadusa dai 'yan dabaru yake domin su kuɓuta. Cikin alamun daɗin mamaki Raugatul Agwani ya ce, ya kai wannan hatsabibin boka, ina dalilin wannan dariya taka? Sadusa ya murtuke fuska tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa, sannan ya ce, a yanan dajin da ka dawo tamkar kaya gudun gara ne ka tarar da zago. To tsaya ka ji, idan aka gama wannan yaƙi duk wanda ya samu nasara tsakanin sarki Dajjal da sarki Maharas shine zai mallaki kayan yaƙin mazan jiya, wanda duk ya mallaki takobin Saiful Lajara, mashin Galil Haras da hular Lamsara, sai ya mallaki kowa da komai na cikin wannan duniya. Kaga kenan kai kanka sai ka zama bawansa. Wannan daji naka na Daral Hushushul Maut sai ya zama wajen shan iskarsa. Kai kuwa na sani cewa a duniya babu abin da ka tsana sama da kai bauta a ƙarƙashin wani. Ka fi son rayuwarka ta ƙare a cikin cin gashin kanka, ko ba haka ba ne? Ko da boka Sadusa ya zo na azancansa, sai hankalin Aljatu Raugatul Agwani ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe, saboda ko kaɗan bai taɓa tunanin faruwar wannan al'amari ba. Nan take Halal da kyakkyawar yarinya ta cikin keji suka ji sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali bisa jin wannan bayani da Sadusa ewa aljani Raugatul Agwanu, musamman da suka ga yadda jikinsa ya sanyi kuma hankalinsa ya tashi. Tsawon 'yan daƙiƙo aljani Raugatul Agwanu yana nazari da tunani har ma ya miƙe tsaye ya kama kai kawo yana cizon yatsansa. Daga bisani sai ya koma kan kujerarsa ya zauna kusa da Sadusa ya dube shi ce, ya kai wannan takadarin boka, kai sani cewa haƙiƙa ka zo min da babban al'amari wanda ya fi gaban tunanina da kuma hangena, don haka sai na yi bincike na tabbatar da gaskiyarsa. To wai shin idan har abin da ka sanar da ni gaskiya ne, ta zan iya kuɓuta kenan? Ni dai kam da daina zauna a ƙarƙashin wani ya mulke ni, gara na kashe kaina, domin ban ga amfanin wannan tsananin ƙarfin dantsan nawa gami da ƙarfin sihiri na ba, wanda na shafe sama da shekaru 40 ina yawan neman sa cikin duniya. Sado sai ya gyaɗa kai ya ce, tabbas ka yi gaskiya, amma ina mai tabbatar maka da cewa ni ina da mafita a gare ka, amma sai bayan ka gama bincikenka ka ga gaskiyar wannan al'amari, sannan zan gaya maka mafitar kuma bisa wani sharaɗi. Ko da haka sai aljani Raugatul Agwani ya kyalkyale da dariya, sannan ya ce, haƙiƙa yau na game da sarkin wayo. To amma fa ka sani ramin ƙarya ƙurarre ne, idan har da abin da ka zo min da shi ba gaskiya ba ne, asirinka zai tono. Idan ku asirinka ya tono, da kai da wancan kyakkyawan ɗan naka, sai ne muku mugun kisan gilla irin wanda ba a taɓa yi wani mahaluki ba a doron ƙasa. Kafin aljani Raugatul Agwanu ya gama rufe bakinsa, tuni boka Sadusa ya daka masa tsawa yana mai cewa, kai matsoracin aljani wanda ya kasa fita filin daga inda manyan mazaje ke fafatawa, ina mai horonka da ka iya bakinka ka saisaita lafazinka a gare ni, in ba haka ba ko yanzu nan zan fusata na ƙone ka, kuma na ƙone gaba ɗayan wannan daji da kake matuƙar ƙauna kamar yadda uwa ke son ɗanta. Da jin wannan jawabi sai aljani Raugatul Agwanu ya ɗan tsorata, don haka sai sun da kansa ƙasa cikin alamun girmamawa ya ce, kai mun uzuri ya kai takaddarin boka, ka san fa ni haka hali na yake, ba na son raini. Yanzu dai ni a ƙoshe nake, zan sha giya ta domin na kwanta ne bacci sosai, sai dare ya tsala sannan zan tashi ne bincike a halar tsafina bisa wannan sabon al'amari da ka zo min da shi. Abin da nake buƙata da ku shine, yayin da na fara bacci ba na buƙatar na ji motsin komai ko ya yake, domin idan har na farka ba na iya koma bacci. Kai idan da hali ma ku fita daga waje ku je ku yawata a cikin dajin nan har zuwa lokacin da zan tashi daga bacci na. Ina mai tabbatar muku da cewa akwai abubuwan al'ajabi da yawa a cikin wannan daji waɗanda za su ɗebe muku kewa zuwa lokacin tashi na daga bacci. Ko da jin wannan batu sai Sadusa ya murmushi sannan ya ce, ka san an ce da ɗan gari akan ci gari, me zai hana ka fito da wannan kyakkyawar budurwa daga cikin keji domin ta mana jagora cikin wannan daji, tunda ta fi mu saninsa?
Sa'ad aljani Rogatul Agwanu ya ji wannan buƙata ta Sadusa, sai ya shiru yana juya al'amarin a cikin zuciyarsa, kuma ya ƙura Sadusa idanu cikin alamun rashin yarda. Daga can sai ya ce, menene tabbacin cewar ba yaudara za ku yi ba ku gudu da Gimbiya Shalbirat? Ka sani cewa ban da raina babu wani abu na biyu da nake so sama da ita. Sadusa ya murmushe ce, ai inda dan ita na zo wannan daji da baka zo ka riske mu ba a cikin kogonka, tun dan na da ƙarfin sihirin da zan iya sace ta. Raugatul Agwana ya gyaɗa kai cikin alamun nuna gamsuwa, amma a can ƙarƙashin zuciyarsa ɗari-ɗari yake yi. Kawai sai ya ƙuru ya sa ɗan yatsansa guda ya buɗe kejin da Gimbiya Shalbirat ke ciki. Shalbirat ta taka ɗan yatsan aljani Raugatul Agwano cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa, saboda tsawon shekaru 17 da ta yi a wannan daji na Darul Hushushul Maut a cikin kejin ta yi su, bata taɓa fitowa waje ba. Shalbira ta ci gaba da tafiya akan ɗan yatsan har ta iso kan tafin hannunsa. A sannan ne Raugatul Agwano ya soke tafin hannun nasa a ƙasa ta dira, sai ga ta 'yar mai tsitsiya a gaban Sadusa tamkar ɗan ƙaramin ɓera. Duk wani abu da ke faruwa Halyal yana tsaya can gefe da ya ƙura Sharbila idanu, yana mai matuƙar al'ajabi bisa ganin tsananin kyawunta, wanda yake ganin cewa ko Gimbiya Hursiya ƙanwar sarki Dijjala albarka. Lokacin da Sharbila ta duro ƙasa da kan tafin hannun Raugatul Agwano, sai ta kama rawa da tsalle saboda murna, kuma ta fashe da kukan farin ciki. A sannan ne aljani Raugatul Agwano ya dubi Sadusa ya ce, ga masoyiya ta Gimbiya Shalbirat, na fito da ita kuma na damƙa ta amana a hannunka, ka tafi da ita zuwa cikin wannan daji ku yawata daga nan har zuwa wayewa gari. Ko daga faɗin hakan sai aljani Raugatul Agwano ya nufi inda aka aje wani ƙaton tulu wanda saboda girmansa da nauyinsa ƙato 40 ba za su iya raba shi da ƙasa ba, amma shi da in yatsu biyu ya ɗaga tulun. Ashe tulun cike yake da ruwan giya. Kawai sai kafa bakin tulun a bakinsa ya kama sha kwal kwal kwal. Ƙarar tafiyar ruwan gira cikin cikinsa tamkar ruwan teku ne ya balle yana shatata zuwa cikin teku. Raugatul Agwani bai sauke tulun giyar ƙasa ba sai da ya ji babu sauran ɗigo ɗaya na ruwan giyar, sannan ya ajiye shi a ƙasa ya tafi zuwa kan wannan ƙaton gado nasa na alfarma, yana laye kife a kansa. Ko daƙiƙa 10 ba a yi ba ya kama wani irin gagarumin munshari. Ko da ganin faruwa hakan sai Gimbiya Shalbira ta yunƙura a fusace, ta zare wata wuƙar sihiri ta aljani Raugatul Agwana da ke ƙugunsa, ta ɗaga sama da nufin ta caka masa ita a ƙirjinsa. Sai boka Sadusa ya wuf ya riƙe hannunta, sannan ya karɓe wuƙar ya maida ta cikin kubanta da ke jikin Raugatul Agwano. Sadusa ya yi wa Shalbirar da Halyal nuni da su shiru kuma kada su yi wani kyakkyawan motsi. Nan take ya jazo suka fice daga cikin kogon gaba ɗaya, sai da suka yi nisa da inda kogon dutsen yake, inda ba sa iya hango shi, sannan suka zauna domin su ɗan huta. Zaman su ke da wuya sai Shalbira ta fashe da matsanancin kuka. Al'amuran da ya matuƙar dugunzuma hankalin sa Haliyat kenan. Suka shiga rarrashinta suna tambayar ta dalilin kukan nan nata. Da ƙyar suka shawo kanta ta daina kukan, sannan ta ce, ba komai ne yasa kuka ga ina wannan kuka ba, face tsananin baƙin cikin kun hana ni kashe aljani Raugatul Agwano, domin ya salwantar da rayuwata kuma ya ƙunza min baƙin cikin da har in mutu babu wata fansa da za ta kankare shi. Ku sani cewa ni ce ya guda ɗaya a wajen mahaifina Sarki Sharyalu na birnin Tokyo. Babu irin kalar gatan da ban gani ba a duniya, kuma a nahiyar da muke babu wani sarki mai ƙarfin mulki da tarin dukiya irin ta mahaifina. Mahaifin na ba shi da kowa a duniya face wata ƙanwarsa mai suna Juzairat. Ita ta riga mahaifina yin aure da shekara 6, amma bata taɓa samun haihuwa ba har mahaifina ya zo ya auren aka haife ni. Al'amarin da ya jefa Juzairat cikin tsananin baƙin ciki kenan, saboda ba ta da wani buri wanda ya fita haifi ɗan da zai gaji sarauta. Babu irin asirin da Juzairat ba ta yi wa mahaifiyata ba akan kada ta samu ciki, gami da ƙulle-ƙulle da makirce-makirce na zahiri, amma duk buƙata ba ta biya ba. Kai sai da ta kai ta kacewa Juzairat tana nuna ƙiyayyarta ga samun juna biyun mahaifiyata a fili, har mahaifina ya fahimta, amma bai taɓa nuna mata damuwarsa ba saboda tsananin son da yake mata. Lokacin da na isa shekaru 7 a duniya, labarin tsananin kyawuna ya bazu ko'ina a nahiyar. Ya zama na cewa tun a sannan 'ya'yan sarakai da 'ya'yan manyan attajirai sun fara zuwa neman aure na.
Sai hankalin Juzaira ya dugunzuma ainin, kuma ta tsane ni fiye da komai. A wannan lokaci tsufa ya fara riskan mahaifina, kuma gashi kullum yana cikin fama da larura ta rashin lafiya iri-iri. Gaba ɗaya likitocin mahaifina sun kasa gane abin da ke damunsa, don haka suka daina bashi magani. Aka rinka kiran bokaye, kowa yana yin iya bakin ƙoƙarinsa, amma babu sauƙi. A wannan lokaci na shaƙu da mahaifina ainin fiye da yadda na shaƙu da mahaifiyata, domin dare da rana ba na yarda ne nisa da shi. Sau tari sai bayan na yi bacci a kan ƙirjinsa, sannan mahaifiyata take zuwa ta ɗauke ni, ta tafi da ni zuwa kan gadonta ta shimfiɗe ni. Wani dare wanda shine daren mummunan baƙin ciki a tarihin rayuwata, wato daren da ba zan taɓa mancewa da shi ba. Ina kwance akan gadon mahaifina muna ta wasa da dariya, sai ciwo ya taso masa har ya miƙe zaune da kyar, ya kama tari har da aman jini. Al'amuran da ya tayar da hankali na kenan, na fara kuka, kuma na yunƙura da nufin na je na kira mahaifiyata. Amma sai mahaifina ya wuf ya riƙo hannuna a lokacin da shi ma ya kama zubar da hawaye. Cikin ƙarfin hali ya dube ni ya ce, ya ke ‘yata, ki sani cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe, mutuwa zan yi, kuma yanzu nan ba da daɗewa ba zan mutu. Ko da jin wannan batu sai na cika da tsananin mamaki, na kasa tambayarsa dalilin da ya sa ya faɗi haka. Mahaifin nawa ya kankame na ƙirjinsa ya fashe da matsanancin kuka har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai ya janye ni daga jikinsa, muka fuskanci juna, ya ce, ya ke ‘yata, ki saurara da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Kin ga wannan rashin lafiya da na daɗe a kwancen na fama da ita, ba wani ba ne ya sa min ita ba face ‘yar uwata Juzairat. Ko da jin wannan batu sai idanuna suka zazzaro, jikina ya kama tsuma saboda tsananin mamaki da tsoro. Mahaifina ya ci gaba da cewa Juzairat ta min asiri ne ta hanyar amfani da wani azzalumin aljani, wai shi Rawgatul Agwano. Don mutumin da wannan aljani ya shafa har abada ba zai warke ba daga cuta sai dai ajali. Aljani Rawgatul Agwano bai amince zai yi wannan mummunan aiki ba sai bisa sharaɗin cewa za a mallaka masa ke kyauta domin kyawunki. Ina tabbatar miki da cewa nan da cika sa'a 3 zan mutu, kuma Juzairat da aljani Rawgatul Agwano suna nan suna jiran cikar wannan lokaci domin Juzairat ta samu damar hawa karagata ta mulki, shi kuma aljani Rawgatul Agwano ya samu damar ɗauke ki ya tafi da ke zuwa can wani sihirtaccen daji wanda baya shigowa inda zai tsare ki. Na san zaki mamaki bisa yadda aka yi na san duk wannan al'amari. To na sani ne ta hanyar wani shahararren baƙon boka wanda ya zo ya duba ni. Hatta lokacin da Juzaira ta gana da aljinin Rawgatul Agawano, sai da ya nuna mu a cikin madubin tsafinsa, kuma ya tabbatar min da cewa bakin alƙalami ya bushe, babu wani magani da zai iya bani na sha na warke daga wannan ciwo. Ko da jin haka sai na fashe da kuka, na dubi bokan na ce, ya kai wannan baƙon boka, kai sani cewa ina yin wannan kuka ne ba dan zan mutu ba ko dan bakin cikin abin da 'yar uwata ta min. Kawai ina yi ne saboda zan mutu na bar 'yata Gimbiya Shalbirat. Ina mai roƙonka da ka bani taimakon da zan iya kuɓutar da rayuwar 'yata da mahaifiyarta a bayan raina, ko da ku za su gudu ne su koma wata nahiyar su ci gaba da sabuwar rayuwa. Ko da na zo na zance na sai bokan ya kamu da tsananin tausayi na har hawa ya zubo masa, sannan ya ɗora hannunsa a cikin aljihu ya ɗauko wani lailayen dutse fari fat ya miƙo min, na karɓa, sannan ya ce, ka ɓoye wannan dutse sai nan da cika kwanaki 90. A daren kwana na 90 ɗin ne za ka mutu a lokacin da dare ya raba tsakiya. Lalle kafin cikar wannan lokaci ka damƙa ‘yarka wannan dutse da na baka yanzu, sannan ka umarce ta da ta je ta janye mahaifiyarta a cikin wannan dare su silale daga cikin birnin nan. Idan har wannan dutse yana hannun ‘yarka Shalbirat kuma tana tare da mahaifiyarta, babu wani tsautsayi da zai same su har su fice daga wannan nahiya. Ko da bokan ya zo na a jawabinsa sai na kamu da tsananin farin ciki, duk da cewar a kwance nake cikin jin raɗaɗin ciwo. Sai da na yunƙura na miƙe zaune da kyar na kama ya masa godiya. Kafin na kira hadimi na na sa a baiwa bokan lalata ne ya ɓace ɓat, ya neme shi sama da ƙasa ya rasa. Nan take na ɓoye wannan farin dutse a cikin aljihun wandona. Ban taɓa yadda wani ya gan shi ba duk da cewar ina cikin halin cuta. Daga wannan rana kullum sai ‘yar uwata Juzaira ta zo tarakata ta zauna, sannan ta sana a gaba tana ta kuka, tana nuna matuƙar baƙin cikinta bisa larurar da nake ciki. Daidai da rana ɗaya ban taɓa nuna mata cewar na san kai da ta kulla min ba.
Sai dai kawai idan na kalle ta na zubar da hawayen takaici. Ba komai ne yasa nake zubar da hawayen takaici ba, face na yi matuƙar mamaki bisa yadda wacce nake ƙauna fiye da komai a duniya ita ce take son ganin mutuwata. Har zuwa wannan lokaci da na san cewa ita ce ta samun wannan ciwo, ban ji na tsane ta a cikin zuciyata ba, saboda tun muna yara ƙanana na taso da tsananin santa. A dalilinta ne yaƙe-yaƙe ba adadi na ɓata da abokai na sarakai waɗanda suka kasance aminai na, saboda sun nemi aurenta ba samu ba. Hakan ta faru ne saboda na ba ta damar ta zaɓa kanta miji. Muna yara Juzairat ta taɓa taka ɗan aljini suka shafe ta. A ƙoƙarin samo mata magani sai da na bar gida na shekara 4 a cikin daji har na kusa rasa rayuwata. Domin da na dawo gida sai da na shekara guda a kwance ina jiya. Kuma ana ba ta maganin da na kawo take ta warke daga cutar mutuwar rabin jiki. Yau gashi an waye gari Juzairat duk ta manta da wannan wahala da na sha a dalilinta. Wai ita ce ma take neman rayuwata saboda kawai kuɗin mulki, kuma har take so ta saboda iyalina. Ya ke yata, yanzu zan baki wannan farin dutse wanda boka ya bani. Da zarar kin karɓe shi sai ki ruga da gudu zuwa ɗakin mahaifiyarki, ki labarta mata duk abin da na gaya miki yanzu domin ku gudu. Ko da gama faɗin hakan sai sarki ya zura hannunsa a cikin aljihun wandonsa ya ɗauko wannan farin dutse ya miƙo min. Hannuna na karkarwa kuma ina kuka na karɓi dutsen. Sannan na faɗa kan ƙirjinsa na ƙanƙame shi ina mai sake fashewa da matsanancin kuka. Ina cewa ba zan iya rabuwa da kai ba ya kai abbana. Garan tsaya aljani ya kama ne kai ni inda ba zan sake ganin komai da kowa ba har zuwa ranar ajalina, tunda kai ma mutuwa za ka yi. Ko da jin haka sai hankalinsa ya dugunzuma ya shiga rarrashi na yana bani baki. Sai da na shafe sa'a 2 ina kankama da shi ina kuka. Da ƙyar ya shawo kaina na amince na sauka da kan gadon riƙe da wannan farin dutse na sihiri a hannuna. Ina waikensa ina zubar da hawaye. Shi ma yana ɗaga min hannu, hawaye na kwararowa daga cikin idanunsa. Haka dai na daure na fice daga cikin turakar, na ruga zuwa turakar mahaifiyata a cikin wannan dare. Duk inda na gifta a cikin gidan sai na ga dakaru suna bina da kallo cikin mamaki. Haka dai na ci gaba da gudu har na isa cikin turakan mahaifiyata. Na kunna kai zuwa cikin turakarta. Ina shiga sai na iske mahaifiyar tawa zaune a gefen gado, idanunta cike da hawaye, kuma ko kaɗan babu alamar ta yi bacci a ƙwayar idanunta. Al'amarin da ya matuƙa bani mamaki kenan. Na ƙarasa gare ta jikina a sanyaye, har na buɗe baki zan yi mata bayanin abin da ke tafa da ni. Sai ta riga ta ce, duk abin da ya faru yanzu tsakaninku da mahaifinki na ji kuma na gani, domin na laɓa a ƙofar ɗakin na kallon ku ba ku sani ba. Ya ke ‘yata, ki sani cewa zuciyata ta karya, domin na san cewa abu ne mawuyaci mu tsira daga sharrin Juzairat. Ni kam na zaɓi na mutu tare da mijina yau a cikin wannan dare, nan da cika sa'a guda in ya so ke ki tsira da kanki. Ko da jin wannan batu sai na faɗa kan ƙirjin mahaifiyata na fashe da sabon kuka ina mai cewa, haka sai dai ni ma na tsaya na mutu tare da ku ɗin, da dai na tafi wata nahiyar daban na zauna inda ban san kowa ba kuma ba a san ni ba, inda babu uwa kuma babu uba. Haƙiƙa rayuwar da babu masoyi ai ba ta da wani amfani a doron ƙasa. Ko da mahaifiyata ta ji wannan batu sai ta miƙe tsaye zumbur cikin firgici, ta zure da gudu muka fito daga cikin turakarta. Nan fa ta dire ni ƙasa ta kamo hannuna ta ja ni muka ci gaba da gudu, muka nufi ƙofar fita daga cikin gidan sarauta gaba ɗaya. Har a sannan ina riƙe da wannan farin mulmulallen dutse na sihiri wanda mahaifina ya bani. Muna cikin gudun ne muka jiyo alama wata irin gagarumin iska ta biyo mu a baya, tana ƙoƙarin cafko mu amma ta kasa. Sai da ya rage saura bai fi taku 5 ba tsakaninmu da bakin ƙofar, wacce tuni masu gadi sun firgice sun buɗe ta, su ma sun cika wandunansu da iska sun yi waje. Kawai sai muka ji wani irin gurnani mai tsananin ban tsoro a bayanmu. Cikin tsananin firgita ni da mahaifiyata muka waiga baya. Ai kuwa sai muka yi arba da aljinin Ragotul Agwano. Nan take muka razana ainin. Faruwa hakan ce ta sa ne tuntuɓe na faɗi ƙasa. Ina faɗuwa sai wannan dutse da ke tafin hannuna ya suɓuce gangare ƙasa can gabana. Kafin na miƙe na ruga inda dutsen yake, sai kawai na ji an fige na an yi sama da ni. Ana ta ƙyalƙyala wata muguwar dariya ta mugunta. Abinda idanuna kawai suka iya hangowa sa'ad da na kallo ƙasa shine haukacewa mahaifiyata tana ihu tana cizge gashin kanta kuma tana ta sambatu. Daga nan sai ji na alluluka da ne zuwa can ƙololuwar samaniya.
A sannan ne jiri ya ɗebe ni. Lokacin da na farka na buɗe idanuna, sai na tsinci kaina a cikin wannan ɗan ƙaramin keji da ke rataye a saman kogon aljani Rogatul Agwanu. A firgice na miƙe tsaye na kama kai kawo a cikin kejin. A sannan ne na gane cewa an asirce ni, na zama 'yar mitsitsiya. Nan take na kwarara uban ihu kuma na fashe da matsanancin kuka. Lokacin da Gimbiya Sharbira ta zo na a labarinta, sai hawa ya zubo mata, ta dubi Sadusa da Halil ta ce, wannan shine labari na. Don haka ni na san cewa a nan dajin zan gama rayuwata, tunda ba za ku iya kuɓutar da ni ba daga hannun wannan azzalumin aljani. Kuma ko da ma kun kuɓutar da ni ɗin, ba ni da sauran sha'awar ci gaba da rayuwa, tunda ba ni da sauran masoyi a doron ƙasa. Ko da jin wannan batu sai tausayin Shalbira ta kama Boka Sadusa da ɗansa Halil, har idanunsu suka ciko da ƙwalla. Kawai sai Halil ya dubi Sharbila da ce, ya ke wannan ma aboce kyawu, ki sani cewa ba ki da tabbacin cewa mahaifiyarki tana nan a raye ko ta mutu. Saboda haka bai kamata ki cire sha'awar ci gaba da rayuwa ba a doron ƙasa. Ba haka na mai tabbatar miki da cewa mahaifina da muke tare da shi a yanzu zai iya kuɓutar da ke daga hannun wannan aljani. Kuma na yi miki alƙawari komai daɗewa sai na raka ki har zuwa birnin ku, kin sadu da mahaifiyarki muddin tana raye. Haka kuma in dai Juzaira tana na a raye, sai kin ɗauki fansa a kanta. Sa'ad da Gimbiya Shalbira ta ji wannan batu sai ta girgiza kai ta ce, wannan albashir naka daidai yake da tatsuniya a cikin kunne na, ko kuma na kira shi da mafarkin da ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ko da haka sai Boka Sadusa ya dariya, sannan ya dubi Sharbila ta ce, ke yarinya, abin da ya faɗa miki gaskiya ne, amma bari na fara nuna miki ƙarfin aiki na tun daga yanzu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sadusa ya karanta waɗansu ɗalasiman tsafi guda bakwai ya tofa a kan tafin hannunsa na hagu, sannan ya dawo kan Shalbira. Nan take Shalbira ta dawo zuwa cikakkiyar sura ta budurwa mai tsananin kyawun diri da kuma sura, maimakon yadda ta kasance a da 'yar mai tsitsiya. Shi kansa Sadusa sai da ya imoce bisa ganin tsananin kyawun nata. Yayin da Sharbila ta ga ta dawo zuwa cikakkiyar sura ta mutum, sai ta cika da tsananin farin ciki ta kama ƙyalƙyala dariya kamar ba za ta daina. Sai daga can ta nutsu ta dubi Boka Sadusa ta durƙusa har ƙasa bisa gwiwoyinta ta kama yi masa godiya. Shi kuma sai kama kafaɗinta ya tashe ta tsaye, suka fuskanci juna, yana mai mata murmushi ya ce, wannan taimako da ne miki ba komai bane face taimakon kaina, domin ke ma akwai muhimmiyar rawa da zaki taka nan gaba bisa buƙatar da ta fito da mu daga birninmu. A gobe ne zan raba ki da wannan daji, kuma idan mun isa can bakin kogin Bahar Sufiya zaki rabu da wannan azzalumin aljani har abada. Yanzu sai ku zo mu ci gaba da yawatawa a cikin wannan daji har zuwa lokacin da aljani Rogatul Agwan ya buƙata. Ko da gama faɗin hakan sai Boka Sadusa ya kunna kai zuwa cikin dajin. Cikin saurin Sharbila ta kama hannun Halil ta jashi suka bi bayan Boka Sadusa. Haka dai su Boka Sadusa suka yi ta yawo a cikin dajin Darul Hushushul Maut. Shalbira ta wuce gaba ta nemi su jagora, har suna mamakin yadda talakanci hanyoyin dajin. A sauraron mu a nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan mazan jiya na huɗu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. A nan ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.